Wa ashabihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ce rana ta 22 daidai da fara azumin Ramadan mai albarka. A ga rana ce yau kusan sai dai a fara tunanin sallah kuma da irin su fidda zakar fidda kai da sauransu. Allah dai ka samun dace. Kuma daidai 1 ga watan Afrilu, watan 4, 2024, bikin nan da wasu kan yi mai suna wai wawan watan Afrilu, musulmi ahir banda kai cikin bikin. Don akwai wani biki na ja'irci wai shi April Fool. To me haɗa ka da wannan shirmin? Da wani Valentine da suke yi 14 ga watan February, rana ce ta mazinata kawai kai tsaye. Da wata ainihin rana wai ita Black Friday. Mu Friday din ba black ba ce. Our Friday is white, lightened, ba baka ba. Sannan kuma da wannan biki wai ainihin April Fool. La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya'a min, kar ku taba ɗaukan kafirai masoya. So ba kai ba wannan biki, ba mu san da shi ba. Qur'anin mu, addinin mu, sunna annabi mu sun ishe mu. Allah ya sa mu dace. To na faɗa ne saboda yau 1 ga watan April. Khalas, ina tambayoyin mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ubangiji ya jinkiri mai albarka. Yake cewa, malam, miji yana da haƙƙin bincike ko ya bincika wayar matarsa?
To idan ka ce haƙƙi, ita kalmar haƙƙi kaga a doka haƙƙi shi suke kira right. Ita kuma right suka ce shine da turanci wai justifiable claim on anything. Claim, da'awar da kake da ita akan wani abu, amma da'awar mai dalili. Hularka kana da dama ka ce tawa ce. To wannan damar dan kai ka mallaka ka ce taka ce, sai ka ga dama wani ya sa, ana kiran shi right, haƙƙi. Ko fahimta gwari-gwari? To da haka idan aka ce miji yana da haƙƙi ya binciki wayar matar shi, sun ce to ya danganta ga me ya kawo wannan tambayar. In yana tuhumar ta ba, in ya natsu da cewa ba mutum mai kirki ba ce, tana ma wasu waya, to wannan zai sa a kai ga haka. Amma kai na kirki, ita ta kirki, me ke ga wani binciken waya? Shi yasa shi aure ya kamata a gina shi akan harsashi na mutunta juna. Ka ganta ne kake so, ita ma take son ka, ka gamsu da salsalarta da tarbiyyarta da gidan da ta fito, to ai ba a tsammani akai ga haka. Idan kuwa kana da tuhuma wanda ta sa yadda ka da ita ta girgiza, to ka tunkare ta mana. Wance kin ga kaza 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 kaza, kuma ga fact ɗina, ga dalilai na. Ba maganan ka dinga wani rarrage gefe, ka dinga leƙo wayanta, to ka zama matsoraci kenan. Ai ar-rijalu qawwamuna, kai tsaye ne akan ta. Ai ka kira ta, kuma ba gaban 'ya'yanta ba, ka mutunta ta. Kuma kar ka yi mata tuhumar da daga baya zaka zo ka ji kunya. Ya zama kana da dalili mai ƙarfi. Wance ba akan ina so ba, waye ki ta faɗi garin ɗauka sai na ga kira, kuma na ga sunan wani mutum ne, kin ga dole hankali na kai gaba. Misali nake ba. Ina ɗauka sai ce ne wance tana nan, ai masoyiya ta ce. A to don Allah ya zai ji? To kaga irin wannan babu abin da ba zai tuhume ta ba. Amma kawai kana da wato tuhuma ne ka dinga bincike, wannan gaskiya ba shi da kyau, zai kai ga gurguncewa da taɓarɓarewar alaƙa tsakanin ku, bai kamata a yi haka ba. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, haka Allah ya ce, ku rayu da su a yanayi mai kyau. In kun ƙi su ko aikin wani abu, sannan kuma Allah ya sanya alkhairi mai yawa a kai. Allah ya sa an fita ta mai kyau. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Malam ya ce, na ga mace ce kyauta ya ja hankali na, ina son ta da aure. Malam, zai iya cewa Allah ya aura min ita ko ba alkhairi ya canza ya zama alkhairi?
A to ai To yanzu ka zama kai kake ba kanka zaɓi kuma kenan. Ai kuna iya son abu amma kuma sharri ne gare ku. Ku ki abu alkhairi gare ku. Saboda wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Can cikin Bakara ko? Ba su antum shakir. Saboda haka dan tana da kyau sai ta ja hankalinka duk yanda kake son ta. Tunda kai halittar Allah ne, ita ma haka, koma zuwa ga Allah ya maka zaɓi kawai. Kai sallar nafila raka'a biyu, kai addu'ar mai istikhara. Ma'anar istikhara ba Allah zaɓi. Ma in ka zo ka ce ko da ba alkhairi ba ne, to baka ba Allah zaɓi ba kenan. Duk yanda kake son ta ce ne ya Allah in ba alkhairi ba ne Allah ka cire son. Shikenan. Ka kawo mu alkhairi inda yake. Mutane da yawa kyan fuska ne ke ɗaukar su. Ko ba wanda ke musun kyau. Ai shi kyau yana da kyau. Amma haƙiƙanin kyau na cikin bin Allah. Yace laysal jamalu bi athwabin tuzayyinuna innal jamala jamalud din wal adabi. Kyau ta fuska yau ai ba tufa ba ne da za mu sa. Haƙiƙanin kyau na cikin bin Allah. Saboda haka idan mutum tana da kyau ta ja hankalinka babu laifi dan kai mutum ne. To yi maza maza ga yawa Allah. Tunda Allah ya kayar da shi ne ke komai, sai shigo cikin lamarinka. Sai kautar da kai inda sharri ciki. To da Allah ya kamata ma'aura musamman matasanmu mu kiyaye wannan. Kar ku dinga ruɗuwa da nunar rana. Nuki irin na rana, kun san nuki ko? Ka ganta kyau fau ɗau kyau, ina ba haka ba ne. Kila duk mai aka shafa ambi da cosmetic misali. Amma hakikanin kyau, natural beauty, ai ba sai an gaya maka ba. Haka kuma mata ku nisanci samari masu zaƙin baki, masu ƙaryar waya. Suna nan ai. A aro mota flashy car don ya burge ta. Ya zo gidan ya burke ciwo, ita kuma ta leko tana yage haƙori za ta aure mai kuɗi misali. Ku kiyaye kanku 'yan mata. Duk saurayin da zai zo ya fara tallata miki kanki aini ne wani kaza kaza, ki kaffa kaffa da shi. Ita zuma ba sai ka tallata ta ba, maɗi ake talla. Saboda haka wannan ina fata ma'aura maza da mata mu ke mai kaffa kaffa, amma gaba ɗaya dai a ba Allah zaɓi. Duk abin da ka ba Allah zaɓi, za ka yi mamakin zaɓin da Allah zai maka. Allah ka samu dace. Akwai tambaya ta gaba? Na'am.
Allah ya ƙara haske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ce malam, ina hukuncin wanda ya yi aikin hajji amma bai yanka ba hadaya?
A to ai hadaya ai ya danganta ga irin nau'in hajjin da kai ne. Jini biyu ake bayarwa lokacin aikin haji, yanka iri biyu ne. Akwai jinin da za ka bayar ana kiransa damu shukran. Na biyu kuma ana kiransa damu jibran. Shukran, jibran. Shi jinin da ake kira shukran shine kayi ibada, ka gode wa Allah, godiyar gashi nan ma har kayanka wannan dabba. To wannan ana yi ne idan kai hajjin tamattu'i. Tamattu'i ne kake yanka dabba, shine hadaya. Ko hajjin qirani, waɗannan biyun su ake yanka hadaya. Amma hajjin ifradi babu hadaya ciki. Shi wannan ba sai kai wani laifi ba. Amma dukkanin hajjin nan samfuri uku, qirani, tamattu'i, ifradi, idan ka bar wajibi to sai ka ba da jini. Misali kwana a Muzdalifa, shi wannan wajibi ne. A aikin haji ne kake da bambanci tsakanin farali da wajibi. A aikin haji farali abin da in ka bari hajjin ka babu. Misali tsayawa Arfa, in baka samu Arfa ba a magana ta ƙare, shikenan sai dai ka koma gida baɗi inda rai da lafiya da hali sai ka dawo kai. Shi yasa aka ce alhajju Arfa a hadisi. Amma da zaran an bar filin Arfa za a je a kwana ina? Muzdalifa. Wannan kwanan ba farali ba ne, amma muhimmi ne, wanda ya bari sai ya ba da jini. Ita farilla a hajji ba ka ba da wani jini na gyara, remedial blood, lalala, in ka bari hajji ya lalace. Tawaful ifada ba a ba da jini, sai ka yi sa'ayin hajji na mai tamattu'i dole ne da sauransu.
Sannan in ka wuce miƙatin ƙasar ka ba ka yi ihrami daga wurin ba, sai ka ba da jini. To waɗannan su ake kira mai damu jabara, remedial blood. Za ka gyara kuskure da aka samu kenan. Amma shi wancan na farko sunan shi damu shukran. Kowa zai yi wannan ba da jini in dai ya yi hajjin da ya kamata ya haka. Da haka magana ka ta cewa mutum bai ba da jini ba, to idan hadaya ce ana bin shi, ana bin shi ba shi. Amma in ka san baka da kuɗin hadaya, kai azumi ainihin uku fil hajji wa sab'atin idza tilka asharatun kamila. In dai na san hajjin nan gaskiya bani da kuɗin hadaya, yanzu kuɗin ragon hadaya ya tashi. Da muka yin hadaya duka da riyal nawa ne? Yanzu sai ka kashe kusan wajen 100,000, 100,000 a naira Najeriya. Allah ka ba mu hali na yi. To in ka san baka da halin yi, shikenan kai azumin ka kwana 3 a hajji. In ka dawo gida Najeriya sai ka yi 7, 10 kenan. Kaga wannan magana jini ya faɗi a kanka. Amma ba ka yi azumi ba, ba ka yi ba, ana bin ka bashi. Allah ya samu dace. Tambayoyin sun ƙare saboda lokaci. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Aya 99 kenan daidai. Aka yake ana ko? A wannan sura ta shida, suratu al'an'am. Wa huwa allazi, Allah shine wannan da, ka ji wannan magana, anzala ya saukar minas sama, daga sama, ma'an ruwa. Ba mai wannan aiki in ba Allah azza wajal. Shine ya saukar muku da ruwa daga sama. Ruwa kuma shine jigon rayuwa, in babu shi ba rayuwa. A cikin sura ta 21 aya ta 30 Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun. Daga ruwa duk mai rai muka samar da shi. An gane ko? To Allah shi ya saukar da ruwa daga sama. Sai mai kuma fa akhrajna bihi, da ruwan akhrajna muka tsirar da, ko kace muka fito muku da nabata kulli shay'in, tsirrai na dukkanin shuka. Allahu akbar. Mu mun ya faridi, Allah ya saukar da ruwa, Allah ya tsirar mana da mai amfani. Mu kawai shuka muka yi ko yafawa muka yi. Shinkafa yafa ta ake ko ku shuka ta ake? To wake tsirar da ita? Nabata kulli shay'in. Kaga daki daki. Sannan fa akhrajna minhu khadiran, muka fito muku da kuma kwarran shukoki khadiran. Nukhriju minhu habban. Yanzu ka kalli in ka je yabanya ta masara, ko da ya ce ko ja ko baka, kwarra shartu khadiran kenan. Ana jan hankalin ka dan adam, Allah ne ya wannan. Karka ce ka je ka ce ai ni agronomist ne, na kware kan dabarar noma da sauransu. Eh, babu laifi ka kware, amma waye tsirar? Waye baka kwarewar? Takin zamanin waye baku? To da manowa da yuriya da wacece wacece duk ku kare, da mai duka bai ga dama ba sai ku ta hamuda takin, ba abin da ya fito kuma. Allah shi wannan a matsayin aya gare mu, Don mu ƙara imani. Muka fitar da habban, wato ƙwaya, mutarakiban, ɗaya kan ɗaya. Yanzu ka ɗauki ƙodagon masara mana. A ainihin goyon ƙwaya na ƙodagon masara akwai ƙwaya nawa? Allah kaɗai sani. Habban. To Allah ce ni na tsara su tsaf ɗin nan. Kuma Ubangiji ya haka ba sai ya ce ke wannan ƙwaya eh tsaya nan, zai ce kun fayakun. La ilaha illallah. Ƙur'ani kenan, daki daki, komai ga hujja kana gani a fili. An gane ko? Wa minan nakhli, haka kuma daga wato iccen dabino, shine nakhl. Amma nahal shi kuma ɗan dabino da tamr misali. Gana son kaga dabino, je ka Madina, ka je Suqul Harra, ko ka je kasuwan nan ta ainihin Uhud, za ga dabino iri-iri, aji-aji fiye da 40. Safari, Ramadi, sukari, ajawa, ga sunan birjik malam. Shine cikin malaman Yahudawa suke cewa zamanin bayyanar annabin nan fa yayi. Akwai sahabin da wannan ya sa ya maza, Talatu bin Ubaidillah, ya yi tafiya, sai aka ce me kake yi a nan? Lokaci ya yi na bayyanar annabin ƙarshen zamani, kuma a ƙasar ku zai bayyana. Mahaifar shi Makka, inda zai hijira ƙasa mai yawan dabino, ina kenan? Madina. Har yau Madina na da wannan dabino ne. Duk lokacin da na je misali Shuwarin nan kusa da munan, kusa da dutse, na ga wato dabino reras, santa na Madina. Allahu akbar. Haka dabinan da ake kawo mana daga Agadar su misali, kaga wannan fa halitta ce daga cikin halittun Ubangiji. Musamman ka samu ajawa. Kun taɓa cin ajawa? Yaya launin ajawa? Ajawa, ana noman ajawa a Najeriya ko a Kano nan tamu? Zai yiwu ajawa ta girma a nan? A'a, ba ku jarraba ba ne. Ai wallahu ala kulli shay'in qadir. A jarraba mana ko? Ba da an ce apple baya nuna a nan ma? Ba akwai masu yin, ina jin ana apple ana arewa misali. Allahu alam. Ma'ana Allah ta'ala dai wa minan nakhli, daga wato iccen dabino, ko kuma daga dabinon, min tal'iha, daga hudar dabinon, qinwanun, akwai cikurfa. Kun san cikurfa? Nono, nono, nono. Ba fa nonon Fulani na ƙwarya ba. Ba akan ce nonon dabino ba? Me kake nufi? Wannan curi curi shine cikurfa a tsohuwar Hausa. Allah ta'ala daga dabine ya fito muku da cukurfa, lunkuma lunkuma, manya manya, daniyatun, kamar ka sa hannu ka kama. Ba haka ba ne? Wajannatin, sannan kuma Allah ya muku wato lambuna, gonaki, min a'nabin, na inabi, inabi, inabi. Yanzu inabi iri nawa ka sani? Shine grape ko? Muna da inabi a Kano? Ƙwarai da gaske. Kawowa ake ko muke nomawa? Kawowa ake. In ka je Maka ko Madina za ka ga ire-iren su malam birjik. Abinda zai baka mamaki, Makka, ƙasar da ba ta da isasshen ruwa, amma ba za ka kuma gwada musu fruit da 'yan ice ba. Addu'ar annabin Allah Ibrahim, warzuqhum min thamarat, addu'ar manya ce. Ayaba kawai in ka dinga ganin nau'i nau'i sai ka ce daga ina ne? Min indillah ne. Allahu akbar. To ga ainihin gonaki na inabi, zaitun da zaitun, an gane ko? Olive, war rumman, da kuma ainihin rumman. Duk ga sunan rumman, nau'ukan 'ya'yan abinci ne, mushtabihan, masu kama da juna, wa ghaira mutashabih, da wanda suka saba ma juna. Yanzu azuzuwan ayaba nawa ne? Za ga nau'in nan daban, kaga wata 'yar gajeriya, wata dogon, wata sunkumemiya, kuma duk yusqa bima'in wahidin, ruwa ɗaya Allah ke shayar da su, amma ya bambanta su kuma wajen ɗanɗano. Ko dabino ne haka ne. To ma'ana ana jan hankalinmu ne Zuwa ga waɗannan karikitai na halitta don mu san akwai mahalicci fa, kuma ya yi su ne da hikima don mu gani mu ƙara gode mai, kar mu ci arzikin shi sannan mu butulce mai. Araftum? Unzuru, Allah ce ku kalla mana. Mun fassara ai. Mushtabihan nazar mun fassara ko? Yawwa, masu kama da juna don da ba su kama da juna. Unzuru, ku duba, ila thamarihi, zuwa ga ɗan iccen wannan shuka da ta fito. Idza athmar, a lokacin da ta turo da ainihin 'ya'yan icce ɗin. Wayan kuma ku kalli lokacin nuna ɗin. Mangoro a nuna yake fitowa ko a ɗanye shatab? Shatab. Yau da gobe, yau da gobe sai nuna. To amma akwai mangoro ɗan nuki, akwai kuma ɗan ainihin nuni, akwai nunanne, akwai nukakke. A fagen ilimi wanne ya fi lafiya ne? Ko shakka babu. Nukakke wata dabara aka yi saboda ana son a yi gaggawa maza maza a samu kuɗi kawai misali. Ku yi haƙuri masu nuki, ba ina kashe muku kasuwa ba ne. Allah ba ku haƙuri, amma dai muna bayani ne wato dai wanda ruwa ya dake shi lokacin shi ya yi ne na fi gamsuwa da shi. Tare da ba wanda shaida cewa wanda aka nuka yana cutarwa. Allahu alam, amma ni ban fiye gamsuwa da shi. Araftun? To Allah Tabaraka wa ta'ala ya'ani ya ce ku kalli ɗan iccen wa yan'ihi, me yan'i? Nunan shi lokacin da ya zama ripe. Mangoro in ya nuna baka buƙata ka sa mai makata, da kanshi yake faɗowa. Ko ku san haka ba ne? Ko ku rayuwar ƙauye ba ne? Mun yi rayuwar ƙauye, mun ga lokacin a shiga gona a je malam da makata har da ɗan tari, a ce kai jefan mana, har akan ce me na sama ci ballantana ɗan tari. Wani lokaci sai a je a hau mangoro, mai gona ya zo a ruga da gudu, an san ba gaskiya. Menene hukuncin ka je gonan mangoro ka ga mangoron gashi na malam reras, ka tsinka ka sha, ba a baka ba? Me hukuncin wannan? Ba laifi ko? Ba laifi? To in dai ko ba laifi, to ashe babu laifi in na je gonar masara in na ga tana in karya in je in gasa ciki. Ok, duk ba laifi? La haula wala quwwata. To ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Suratul Nisa aya 29. Kar ku ci dukiya tsakaninku da banna. Dan wannan bala'in yana faruwa, kaga malam wallahi an je malam gonan mutum a shiga a kwashe mai amfanin gona. Mutane suna yi. Ku ji tsoron Allah. Abinda ba ku noma ba ku je ku kwashe. Ba ku tsoron kiyama mai wannan ya kama ku gaban Allah? Kun ci abin da yake ba naku ba? Mai lahallari na cewa aklu amwalin nasi bi ghairi tayyibi nafsin. A kiyaye. Allah ce ku kalli ɗan iccen da kuma nunan shi. Inna fi dhalikum laayatin liqaumin yu'minun. Lalle cikin wancananku waɗannan abubuwa akwai ayoyi amma ga mutane da ke yin.
وتعالى عما يصفون.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم. وجعلوا كافري suka sanya ma Allah shuraka, abokanan tarayya. Waɗanne ne? Aljinna, aljannu. Akwai waɗanda suka ɗauki aljannu su ne allolinsu. Allah ce kuka mai da aljannu halitta na ne aljannu, amma kuka mai da su alloli irina, shi ne abin da aya take ne. Waja'alu lillahi, suka sanya ma Allah shurak, abokanan tare, amma aljanna, aljannu. Shi aljani halitta ne na Ubangiji irinka, baya mallaka ma kanshi komai, ba amfani ba cutarwa, bai fika ba, baka fi shi ba. Wanda ya fi wani, inna akramakum inda Allah atqakum inna Allah alimun khabir. Aya 13, sura mai lamba 49, al-Hujurat. Bambancin kawai aljannu ba maganin su. Innahu yarakum huwa wa qabilu min haythu la tarawnahum.
A ƙashin gaskiya ma sai ka ce jinsin ɗan adam ya fi jinsin aljannu. A yi ƙwarai kuwa, saboda mafi tsadar halittar Allah gaba ɗaya daga mutane shi ne wa sallallahu alaihi wasallam, ba daga cikin aljannu ba ne. Annabin Allah Suleiman an ba shi dama akan aljannu. In ya zauna ya ɗora misali abin nan fuskarsa akan sanda, aljannu suna mai aiki, suka ce yana kallon mu, sai su ci gaba. Suna mai aiki har mutuwa ta zo, ba san ya mutu ba. Ya mutu yana kan sandan shi, yana gawa, sai da nauyin gawan, sai da wata gara ta ci ma sandar da yake kai, nauyin gawan tukun ya faɗi. Shine falamma kharra tattalin allau kanu albukan. Lokacin da ainihin ya faɗo, sai aljannu an tukun suka fanci ashe ya mutu. Da sun san gaibi malabithu fil azabil muhin. Kenan kaga aljannu ne wanda Allah ya ba annabin Allah, mutum ne cikin mutane amma mai daraja, iko sama da aljanna. Saboda haka me dalilin zai sa mutum ya ringa tsoron aljani? Canfi, an canfa su. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Da yawa cikin mutane kan nemi kariyan mazajen aljannu, fazaduhum rahaqa, ay fazadal jinnul insiyya zulma wa tasallut kenan, suka ƙara ƙuntata musu. To sai kafaran nan suka sanya aljannu a matsayin abokanan tarayya na Ubangiji. Wa khalaqahum, gashi kuma Allah shi halicce su. Alwawu tufid alhal, alhali Allah shi halicce su. Wa kharaqu lahu banina wa banat, suka kirkiro ma Allah ‘ya'ya maza da mata, suka ce Allah na da ainihin ‘ya'ya, ko Allah na da ɗa. Misali Kirista suka ce Isa ɗan Allah, Yahudawa suka ce waye ɗan Allah? Uzairu ibn Allah. Larabawa suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah mata. Kaga wannan aya wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilmin ta rugurguza aqidan mutane uku, da Kirista da Yahudawa da kuma ainihin su Larabawa a jahiliya irin tasu. Bighairi ilmin, subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Wa ta'ala amma yasifun, Allah ya ɗaukaka gabarin abin da suke sifatawa na danganta ‘ya'ya gare shi azza wajal. Aya ta 101.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Badi'us samawati wal ardi, Allah shine badi'. Ma'anan badi' mai ainihin ƙirƙirar halitta mai ƙayatarwa. Badi' kenan. Kallin da halicci mutum fi ahsani taqwim, a cikin kyakkyawan zubi da diri. Kalli samaniya, badi'u kenan. Kalli yadda bishiya ke tsirowa, kalli iska, kalli walƙiya, kalli wata mana, kalli taurari, kalli lokacin damina sai ga gari malam ya yi daɗi, ka dinga ganin kwarran ciyayi. To Allah shi ne badi'u, mai ƙagar halitta cike da wato ƙawatawa kenan. Araftum? Ya ƙagi halittar sammai da ƙasa. To tunda yake haka ne, to anna yakunu lahu walad wa lam takun lahu sahiba. Anna tufidu al-istifham al-ib'adi at-ta'ajjubi al-inkari. Da ƙaƙa, ta yaya anna, ta yaya za a ce Allah kuma yana da ɗa? Kaga ai raddi ne akan ayar wa kharaqu lahu banina wa bana. To sai Allah ya ce anna yakunu lahu waladun. Da ƙaƙa, ta yaya ne Allah za a ce yana da waladun, ɗa? Walam takun lahu sahibatun, alhali ba shi da mata. A nuna maka samun ɗa sai da me? Sai da aure.
To Annabi Isa sai mu ce wannan kuma wani abu ne special na musamman. Wani irin zubi ne na musamman Allah ya. Suka ce domin kaga in ka kalli halitta gaba ɗaya zubi huɗu ne. Zubi huɗu ne. Ga wanda ya zo ba uwa ba uba, Annabi Adam. Wannan shine equation na farko, zubi na farko kenan. Sannan kuma ga masu uwa da uba, mu kenan. To saboda cikar ikon Allah kuma sai to ga wani ga uba ba uwa, suka ce na Hauwa. Sai ka ɗauki Adam kamar uba ne gare ta. To abin bai gama cika ba ko? To kuma ga mai ainihin uwa ba uba. Shi yasa aya ce kawai. Saboda haka ba wani abu ne ba, saboda Allah mai iko ne akan komai. Araftun? Da haka ya'ani Allah shine mai kagar halittar samai da ƙasa. Ta ƙaƙa za a ce Allah yana da waladun, alhali ba shi da mata? Rashin hankali ne ka ji wasu a wani addini suna cewa wai Allah na da ɗa dan Allah. Ka ga gama Allah ya so ya kamnaci duniya ya ba da dan shi guda ɗaya. Wane ne wannan ɗin misali? Kamar da ke cikin littattafansu Yohana 3:16 misali. Mun daɗe muna tattaunawa da yawa daga cikin su, kuma tattaunawa wallahi ta mutuntawa. Abu ne mai kyau ka sami abokinka Kirista ka ce zo mu tattauna ba. Me yasa littafin ka ce Allah na da ɗa? Ya zai Allah ya samu ɗa kuwa? Gashi nan kun rubuta a cikin Yohana 3:16, John 3:16, ta ina ya samu ɗa? Da yawa mun tattauna da su a irin su Rivers, a Igbo land da su masu ganewa sun san ƙarya ne, duk sun bar shirme ɗin sun gane gaskiya. Wanda kuma Allah bai nufe su ba, to ai shirya ba hannunka take ba. Innaka la tahdi man ahbabta. Sai a ci gaba da da'awa ta hanyar hikima da jan hankali. Shi mai abin faɗa baya faɗa ai. Abadan, abadan. To wannan aya ai kaga ta yi kama da lam yalid wa lam yulad. Allah ce anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu mai sahiba. Ta kaka Allah zai a ce yana da ɗa kuma ba shi da mata? Yau ai samun ɗa kasawa ne. Kai ke bukatan ɗa don za ka mutu a gaje ka. Shi ko Allah ya ce mai inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Mu ne za mu gaji ƙasa gaba ɗaya. Wa kunna nahnu alwarithin, inji Allah. Mu ne masu gado. Duk ku ƙare hayaniya ku ta duniya, ƙasa ta, gari na, kai baƙo ne, ba ɗan Najeriya ba, duk a ƙare. Duk dai mai kayan zai kun ƙare, to mun gaji duk kayan gaba ɗaya. Ina ƙasar taka, ina Najeriya taka, ina Kanon taka, ina Afirkan taka take? Mu ne masu gado, in ji Allah. To wanda shi zai gaje komai sannan ka ce yana da ɗa, ai hankali ba zai kama. Me zai yi da mata? Allah ya ji kan babban limami al-Imam Abubakar al-Baqillani, wani fitaccen malami ne, shekaru kamar 900 da suka wuce. Ɗaya daga cikin sarakunan ƙasashen musulunci ya tura shi saƙo Rome. Zai je ya gana da shugabannin Roma. To dama labarin shi ya je gare su. Yana debate da Kiristoci da Yahudawa da yawa. To da ya je, cikin tattaunawan da ake yi, sai babban shugabansu cardinal, in ka ce mutum cardinal, su ke haɗa su da Papa Roma yi. Sai aka ce, to wannan shine cardinal, me za ka ce ya kai musulmi? Baƙillani bai tanka musu ba, can sai ce, yalla bai cardinal, yaya matarka, yaya yaya? Suka ce, kai baka da hankali ne? Irin waɗannan muna tsarkake su gabarin ‘ya'ya da mata ai. Sai ce, awo, kun tsarkake mutane daga ‘ya'ya da mata, amma Allah mahaliccin mutane kun danganta mishi ɗa? Ko ku gane argument ɗin ba ne? Ci ba ku da hankali ne? Haka kuma ainihin shekhin malami, ɗaya daga cikin manyan malaman Indiya, Kirwani, cikin abin da nake tunawa, abin da suka yi wa musulmi kenan a Indiya, za su murguɗe su, su ɓaci musulunci, su zagi annabi. Shi yasa Ahmad Deedat yake cewa abin da ya sa na shiga wato karatun Bible ma kenan, saboda za a taɓa annabi bani abin da zan ce.
Ya ce ina shekara 17 kafin ya mutu. Kun san da Deedat ya kai wajen rubuce-rubuce da bayani. To shi ke ba da labarin Maulana Imam Sahib, aka haɗa debate a dai India tsakanin Kirista da Musulmi. Wannan debate yana da matuƙar amfani domin yana da kyau wajen a ringa fahimtar juna. Mai ganewa sai ya gane. To da aka cika, sai shi pastor sai fara jefa tambaya. Ya ce, Maulana, haka ake kiran shi shugaban musulmi, me yasa Allahnku, wai mu kenan, bai taimaki annabinku Muhammad ba lokacin da aka kashe mishi jikan shi Hussein a Karbala? Me yasa bai taimake shi ba? Wai wannan tambaya ce, wai tambaya ce wannan. Wai la ga abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. Maulana Mamsabi sai shuru, sai ce yi magana mana, yi magana. Sai suka barke da murna, hallelujah, ana ganin kamar karansu ya kama zomo. Wasu san kuma ja da baya ga ɗan rago. Mamsabi sai ce ai abin da ya sa Allah bai taimaki manzon Allah ba, kamar yadda ya faɗa, wajen kare jikan shi, wai sai Allah sai ya kuka, ce me kace? Ya ce sai Allah ya ce ya Muhammad, ka yi haƙuri, ɗana ma Yesu na kasa taimaka masa an kashe shi, ballantana jika Husaini. Fa buhita alladhi kafar. Ai malam sai da ya watse. Suka ce ah, kaga mugu. A ba mugu ba ne, ai gaskiya ce. Kana buƙatar intellectual production, ka yi biji-biji, ƙasa-ƙasa, luwai-luwai da wanda yake kan kafirci. Ka zo kai wannan tambaya, wai ba ka taimaki jika? To ya ce ɗama ba ta balantana jika. Magana ta ƙare. Saboda Allah ke cewa anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu mai sahiba wa khalaqa, sannan kuma sahiba mace. Me Allah zai da mace? Kai ke buƙatar mace saboda ɗebe maka kewa, saboda ka samu mai, saboda kana da kasawa. In ranka ya ɓaci, ta gaya maka magana mai kyau. Ka dawo gida, abincinka an shirya maka. To Allah na cin abincin? Su kaga a hankalce ba daidai ba ne. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu, ta yaya Allah zai samu da balali kuma ba shi da ainihin mata? Wa khalaqa kulla shay, Allah shi halicci duk abin da ka sani, komai Allah shi halitta. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah shine masani dangane da dukkan komai. Indana waqt. To aya ta gaba.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Zalikum Allahu rabbukum. To fa wannan da kuka ji mai wannan abin mamaki al'adda halitta, to shine fa Allah Ubangijinku. Ma'ana kar ku riki wani. Zalikum Allahu rabbukum, ku riƙe shi a kowane yanayi, ku roƙe shi, ku bauta mai, ku tsoroce shi, ku ƙaunace shi, ku sa fata game da shi. Kar ka taɓa yin Allah mummunan zato, a'udhu billah. Zalikum Allahu rabbukum, wannan fa shine Allah Ubangijinku, la ilaha illahu, ba wani abin bauta da cancanta sai shi. Khaliqu kulli shay'in, mahalicin komai da komai. Fa'buduhu, to ku bauta mai. Wa huwa, Allah shine ala kulli shay'in wakil, shine tsaye akan komai, shine ma'ana wakil. Shi yasa muke cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aya ta gaba.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
La tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Shi Allah Ubangiji, al-absaru gannai, jam'in gani ko, to ba sa kaiwa ga Allah. Kamar yaya ba za a ga Allah ba a duniya? Amma aqidar Ahlus sunna, Allah ka samu cikin su, za a ga Allah a ina? Al-akhirah. Dan ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Sabanin yan mu'tazila da suke inkarin ganin Allah lahira, aqida ce ta bid'a. Amma a nan duniya gannai ba sa ganin Allah.
Ku gaya min wani annabi ne ce ya Allah ina so in ganka, Allah ce ba za ka gani. Wane ne? Musa. Ko ba ka ba? Arini anzur ilayk, qala lan tarani walakin, sai dai ka kalli ayan dutse, fa in istaqarra makan fa sawfa tarani. Ba za ka gani ba a duniya, amma za a ga Allah a lahira. Bayan Allah na gari, Allah ka samu na cikin su. Shine ma'anar faɗin Allah ta'ala lillazina ahsanul husna ziyada, suka ce shine ganin Allah, amma a duniya la. Ƙarƙashin wannan Abu Aisha Masruq ya ce da Nana Aisha, ya ce yake tambayar Aisha, ya ce ina son tambaye ki amma ina jin kunya. Ta ce la, tambaye ni yadda zaka tambaye wadda ta haife ka, dan ni uwarka ce, dan matar ni matar annabinku ce. Saboda Allah ya ce me wa azwajuhu ummahatuhum. Sai ce Nana Aisha, annabi ya ga Allah? Ta ce kai, tambayan nan da kai ta sa tsigar jikina hatta tashi. Hadisi mai rai, Albani ya hasana hadisi. Daga nan sai to barin gaya maka. Sai ce mata ah to ai Allah yana cewa wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, yana sai ba ta hujja, ai ya gan shi a wata saukar. Ta ce yi min shiru, na fi kowaye sanin abin da ayat take nufi. Kaji masu abu. Ta ce ba ana nufin annabi ya ga Allah ba, ya ga mala'ika Jibril ne da ya sauko saukowa ta biyu. Daga nan sai ta ce kaga abu uku duk wanda ya gaya maka to ya yi wa Allah ƙarya. Ta ce man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allah al-firya. Ta ce duk wanda ya ce maka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga Allah a duniya to ƙarya yayi. Ta ja wannan aya, wannan ayar la tudrikuhu al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Ɗaya kenan. Ta ce na biyu, man za'ama anna Muhammadan ya'lamu ma fil ghadi faqad a'zama Allah al-firya. Duk wanda ya ce da kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya san gaibi me zai faru gobe, yayi ƙarya. Ta ja aya qul la ya'lamu man fi ghaib illa Allah. Gaya musu babu wanda ya san gaibi sama da ƙasa sai Allah. Ai da sai ce sai annabi, to bai faɗa ba. To mu tsaya inda aka ajiye mu. Araftum? Sannan kuma na uku, barin gaya muku wata magana da Alfazazi ya faɗa cikin Ishiriniya. Wa qad qala qaumun ayana Allah jaharatan. Wasu mutane sun ce annabi ya ga Allah ƙuru-ƙuru, sai suka ce wa minhum Ibn Abbas. To ƙarya suka yi mai. Wannan ya dai waƙa shi yabon annabi yayi daidai ɗin shi mun karɓa, kurakuran shi mun aji. Daga ciki akwai wannan kuskuren da ya cewa annabi ya ga Allah. Araftun? Sannan sai ta ce na huɗu, man za'ama anna Muhammadan katama shay'an umira bi tablighihi faqad a'zama Allah firya. Duk wanda ya da'awar cewa annabi ya ɓoye wani abu da aka ce ya iyar, saƙo aka ce ya iyar ya ɓoye, wanda ya faɗa ka yi ma Allah ƙarya. Nan ma ta ja aya, ya ayyuhar rasulu balligh ma mai wa in lam taf'al fa ma ballaghta. Ya kai wannan manzo, ka iyar da saƙon da aka ce ka iyar, in baka yi ba fama ballaghta risalatahu wallahu yasukan nas innal qawmal kafirin. Lalle ka iyar da saƙo da aka baka, in baka yi ba saboda abu guda uku ta faɗa. Duk wanda ya ce da kai annabi ya kaza kaza, to ya wato girbi ƙarya ya jingina wa Allah. To daga ciki akwai wannan ayar, wato Ubangiji ganne ba sa riskan shi, wa huwa yudrikul absar, amma shi yana riskan gannai. Wa huwa al-latif, Allah shine al-latif. In ka ce al-latif, mai bin abu daki daki daki, mai bin kalailetan abu. Da haka suka ce sannu sannu na Allah ne, gaggawa wani lokaci na shedan ne. Ko ba a son gaggawa in ba abu kamar guda uku ba suka ce. Gaggawan tuba, kuma wannan gaskiya ne, haka ne? Ka yi zunubi maza ka tuba.
Suka ce gaggawan sauke bako don yana cikin kunci. Kuma abin da za ka yi bako tsakanin bashi, makewayi da abinci, wanne ne gaba? Makewayi. Wallahi ko abin da ya kamata ka fara kenan, ka ci bawan Allah gun kiwo, ba ka sani ko yana matsa ba. Ma za ka zo ka aje masa abinci, ka aje ruwa, kana gani yana matsa matsa, ba ka san me yake cikin misala. Sai ka fara cewa ga inda za a kamura. Wannan shine cikar hankali. Na uku suka ce gaggawan biyan bashi, don kar ka mutu da bashin mutane. Akwai ƙari ma ai misali gaggawan sauke farilla ya tabbata a hadithi, annabi sallallahu yana cewa al'ummata suna cikin alkhairi muddin suna gaggawan buɗe baki. Ba hadisi ba ne? Kuma ya ce madalla da masu gaggawan sallar magariba. Nan sai malamai suka ce, to ya za mu yi gaggawan buɗe baki, gaggawan magariba? Wasu mu ba sa gaggawan sallar magariba, sai mutum ya zauna ya yi ta cin abinci tukun. Suka ce za ka iya haɗa biyun nan, idan ka ɗan sha ruwa kofi ɗaya, maza ka je kai sallah, ka ga nan ka gaggauta kuma ka gaggauta magariba. In ya so daga baya ka je ka ci abin da za ka, shi ne ma'ana. Amma ba lokacin ka zauna ka yi ta ci, ka yi ta ci har jiki ya nauyi ba. Ala kulli hal, wannan ƙarin haske ne. An gane ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ainihin fama nafsar ko fali nafsi, haka aya take? Eh, Allah shine al-latif, mai kalailaitan abu, bin abu daki daki daki, al-khabir, mai kuma ba da labari, mai ilmantar da ku kan duk abin da ba ku sani ba. Qad ja'akum basair.
قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه، ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ.
Qad ja'akum basair min rabbikum, hujjoji masu ganar da ku daidai ku bi, su ganar da ku ba daidai ba ku guje, to ba sun zo muku daga Ubangiji. Ma'ana hujja ta zo muku daga Ubangijinku. Faman absar, duk wanda ya basirantu, ya aiki da hujjojin ganemin hanya ya bi Allah, faman absar kenan, to ku sani fali nafsi, dan kanshi fa yayi. Wa man amiya, wanda ya makance gabarin ganin gaskiyar, to fa alaiha, ya cutar da rayuwar shi. Wa ma ana alaikum bi Hafiz, ni ba mai dora muku tilasci ba ne, ni ban tilasta ku ba. In ana illa nadhir. Aya ta gaba.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Wa kadhalika, tamkar haka ne, nusarriful ayat, muke fayyace ayoyinmu, mu turo su, mu koro su, mu yi dalla-dalla akan ayoyinmu, ma'ana don a gane. Amma wali yaqulu darast, wannan li ba tana fa'idantar da lamu li illa ba ne, suna kiranta me lamu sayrura ko kuma lamu aqiba, ai hatta yakuna, yani ko kuma hatta takuna aqibatu amrihim an yaqulu kaza wa kaza. Ma'ana ga hujjoji, amma daga ƙarshe su dinga ce darasta, ya karantowa kai, innama yu'allimuhu bashar, wani ne ya karanta da abin da za su faɗa kenan. Wali nubayyana kuma dan mu muka bayanin ayoyinmu ko mu bayanin wannan Qur'anin liqaumin ya'lamun, ga mutane da ke da ilimi, da ke da fahimta. Allahumma ja'alna min alladhina ya'lamun. Aya ta gaba.
اتبع ما أوحي إليك من ربك.
Na'am.
لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, ka bi abin da aka yi maka wahayin shi zuwa gare ka daga Ubangijinka. Allahu akbar. Ko la ilaha illa hu, ba wani abin bauta da cancanta. Kullum na sha faɗa, in ka zo fassara la ilaha illallah ko la ilaha illa ku daina cewa ba bautawa da gaskiya sai Allah. Wannan fassarar ba daidai ba ne. Ba za a fassara wannan da cewa ba a bautawa da gaskiya ba.
Saboda akwai mai bautar gunki da gaske shi yake. To ko da ya bauta masa da gaskiya, gunkin ya cancanta ne? Sai dai ka ce ba a bautawa da cancanta sai Allah. Amma ka ce da gaskiya, wani iya gaskiya, Hausawa sun ce tsafi. To ka kana magana da gaskiya, sai dai ka ce ba abin bautawa da cancanta. Komai gaskiyarka bai cancanta ba, ƙarya ne. Araftum? Saboda ba an bauta da cancanta illa sai shi Allah. Wa a'rid, ka kawar da kai, anil mushrikin, gabar mushrikai. Muna da sauran mintuna, ƙarshe kenan? Ba za mu samu aya ɗaya ba? To shi kenan. Da sai mu ƙara walau sha'a za ta shiga? To iqra.
ولو شاء الله ما أشركوا.
Na'am.
وما جعلناك عليهم حفيظا.
Na'am.
وما أنت عليهم بوكيل.
Masha Allah. Aya 107 wa iyyakum. Walau sha Allah, yau da Allah ya so, ma ashraku, da ba su shirkan nan ba. To nan kar ka fahimci a da Allah ya so da ba su yi shirka ba. Kenan Allah ya ba da damar abadan, abadan, abadan. A nuna maka to akwai wani abu da ya fi ƙarfin Allah ne? Wannan janibin zaka kalla. Kafiri da ya kafirci yau ai wai an bar wane ne? An bar in ji Hausawa fa, an bar gwari yake ɗaukan kaya a baya. Wannan karin magana ne kawai. Ma'ana Allah mai iko ne akan komai, yana da iko kafiri ya kasa yin kafircin don kwakwalwar shi ba hannunsa take ba, hannun Allah ta'ala yake. Amma sai ba shi hankali, ya aiko annabawa, ya ba da ƙur'ani, an yi bayani daki daki, kuma ya baka hankali. Ka san ga mai kyau ga mara kyau, kuma ka ƙi, to an samu hujja a kanka. Kai da Allah ya ganar da kai, ka gode wa Allah. Arabtum? Amma ba haka ba ka ce kafiri yana kafirci ya fi ƙarfin Allah kenan, to bai zama Allah ba kenan misali. Abadan. Da Allah ya so, so irin na ainihin wato halittar shi da tsarin shi, wala da ba su shirka ba. Sannan ka sani akwai mashi'a iri biyu. Akwai mashi'a qadariyya da mashi'a shar'iyya. Kun gane ko? Misali, Allah ne ya so ya halicci maciji ya zamanto mai dafi, kuma duk ana tsoron shi. Wa ya so haka? Yawwa. To kuma ba za ka yi tunda Allah ya so shi ba, to ni kuma ina son shi saboda dan son Allah ne yasa nake son shi. Duk duniyar hankali za a ɗauke ka mahaukaci. To amma ba Allah ne shi ba? To kuma Allah ya so ka je ka ce maciji ga na zo ka ɗauka ka kwana da maciji a ɗakinka? Abada. Rashin imani ne. To ashe kenan so na halitta ne wannan kawai. So na shari'a shine ya baka hankali kar ka so shi ka ƙi shi. Shi yasa ba za ka ɗauko tsakanin maciji da rago wanne za ka sa a ɗaki ku kwana tare? Na'am? Amma duk waye yi su? To me yasa ka fifita rago kamar wancan? Saboda da ya yi shi sai baka hankali da basira, wannan mai cutarwa ne. Shi ne ma'ana hankali. Kenan dan ya zama kana da hankali, in baka ba hankali sai zama hujja a kanka. Da Allah ya so ba za su iya shirkar nan ba. Amma walakin liyabluwakum fi ma atakum, dan ya jarraba ku ne kawai. Kuma kada wani ya kafa hujja da kaddarar Ubangiji ya sabo. La, sai ka fada cikin aqidan yan jabariya ka zamanto halakake. Babu aqida mai rai mai lafiya irin aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. Arabtum? Wama ja'alnaka alaihim hafiza. Allah ya ce ba mu sanya ka mai gadi a kansu ba. Allah ne mai sa ido akan kowa da kowa. Wama anta alaihim biwakil, kai ba mai ainihin kafewa ka tilasta su kan abin da suke yi ba ne. Ba ka iya zuwa gidan kowa ka ce ai wannan gidan me yasa na ga wance ta shigo, kai gwamnati ne? Malami an ba shi dama ya je gida ya ce kun yi sallah ba kun yi sallah ba, yani ya iyar in alayka illa albalagh, ka iyar da sabon kawai.
Allah ka datar da mu, ka ƙara mana albarka. Allah karɓi ibadanmu, Allah ka sa mun dace, ka sanya mu cikin bayin ka yarda ya Allah. Ya Allah, mun shigo goman ƙarshe, Allah ka sa mu cikin bayinka. Allahumma ja'alna min utaqa'i Rahman. Allahumma ja'alna min sharri rabbil alamin, innaka ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.